Da kuma Dimeji da fim ɗin Daga Ni Sai Ke. Gwarzayen fina-finai uku na shekara su ne: Sai a Lahira, Daga Ni Sai Ke, Daga Allah Ne. Gwanayen taurarin barkwanci uku na wannan shekara su ne: Sani Idris Moda da fim ɗin Direban Mahaukata, Mustapha Naburaska da fim ɗin Hanyar Kano, da kuma Rabilu Musa da fim ɗin Na Maliya. Gwarzayen jarumai yara uku na wannan shekara su ne: Mu'azatu Muhammad da fim ɗin Abdulmalik, Fanna Tijjani da fim ɗin Hawan Dare, Zainab da fim ɗin Sai a Lahira. Gwarzayen masu ba da umarni uku na wannan shekara su ne: Yasin Awwal da fim ɗin Sai a Lahira, Aminu Saira da fim ɗin Daga Ni Sai Ke, da kuma Falal Ɗorayi da fim ɗin Hawan Dare. Gwanayen jarumai uku na wannan shekara su ne: Ali Nuhu da fim ɗin Sai a Lahira, Zaharaddin Sani da fim ɗin Daga Ni Sai Ke, da kuma Sadiq Sani Sadiq da fim ɗin Tsakanina da Ke.
A wannan gabar zan so na ban damar da na kirawo shi Alhaji Sani, wanda shi ne ɗauki nauyin wannan ƙasaitaccen biki a wannan rana, da ya zo ya ɗan gaya mana a takaicen takaicewa shin menene ya shiga cikin zuciyarsa na taho da wannan kamfani da aka yi masa da lakabi Right Time Multimedia, sannan kuma ta yaya abin da muka gani aka nuna mana a nan, wani irin tsari suka bi da tunani har suka zo ga hukuncin da domin 'yan uwa da suke wannan sana'ar da suke a wannan wuri ga baki ɗaya da wanda ba sa nan watakila hoton za su gani su yarda kuma su aminta cewa an yi abin da ya kamata na nuna adalci da kuma nuna cewa ba a fifita wasu ba, an yi abin da ya kamata domin abu namu ne maganin akwabe mu. Ina mai gayyatar Alhaji Sani Sule da ya zo ya mana wannan jawabi a taƙaice. Don Allah a tafa masa don Allah. Wannan tsari na karramawa ya kasu kashi-kashi kamar yadda muka riga muka gani. Alhaji Sani, ka zo ka gaya mana a takaicen takaicewa wani irin hukunci na adalci kuka tabbatar a yayin tace waɗannan mutane da za a karrama su a wannan ranar a taƙaice.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A taƙaice, a gurguje, abin da ya faru, a kowane category mun ɗauki mutane 10, a directors mun ɗauki directors 10, muka tace biyar cikin 10, daga 10n kuma daga biyar ɗin aka tace uku, daga uku su ne nominees ɗin da aka nuna muku. Da haka muka samu nasarar yin wannan abin cikin iko Allah. Kuma ciyaman da ya jagoranci wannan shine Bala Babillata, Bala Anas Babillata shine ciyaman da ya jagoranci technical committee ɗin.
To yanzu tun da mun ji wannan bayani nasa a taƙaice, za mu tafi wajen gabatar da wannan karramawa wanda aka yi wa lakabi da turanci presentation of Merit Award, but amma ina ganin za mu fara da karrama waɗanda suka taimaka wa wannan tafiya a wannan sana'a da muke gabatarwa a koda yaushe, wanda aka yi wa lakabi da Award of Excellent Achievement. A wannan kashi na farko da za mu gabatar, akwai mutane guda uku da aka ɗauko domin a karrama su saboda irin gudunmawa da suke ba wa wannan sana'a. Na farko akwai shi kansa, ya ma ɗan tashi ya fita kenan, shugaban wannan taro a wannan dare, Injiniya Muttaka Rabe Darma. Sannan akwai Barista Ibrahim Shehu Shema, mai girma zababben gwamnan jihar Katsina kenan. Sannan kuma akwai mai girma zababben gwamnan jihar Kano, wanda yanzu sanata ne zababbe a wannan jiha tamu ta Kano, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Saudiya suke so a koda yaushe na ƙara ɗabbaka musulunci. Ahalan wa sa'alan. Ya baka, kai ma kuma za ka ba shi, hannun karɓa hannun mayarwa. A wannan gabar, kamfanin Multimedia, Writer Multimedia, ya ga dacewar har ila yau da ya girmama mai girma shugaba na wannan hukuma ta tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, saboda irin gudunmawa da ya bayar na haɓaka fina-finai da wanda suke cikin wannan sana'a matuƙa gaya a wannan rana. Yawwa. To gashi nan, hannun karɓa dai hannun mayarwa. To muna taya ku murna ta bature wai congratulations, madalla. To bayan waɗannan za mu je mutane uku har ila yau da na faɗa. To yanzu za mu tafi kafafen yaɗa labarai da bankuna waɗanda su ma suka taimaka a wannan tafiya yadda ya kamata, domin ko ba komai sun yi abin a yaba musu, kuma aka ga dacewar a karrama su a wannan ranar. Cikin waɗanda za a karrama, na farko akwai, za mu fara da gidan rediyo na farko mai zaman kansa wanda ya yi gogayya kuma yana kan gogayya da sauran kafafen yaɗa labarai a wannan jiha tamu ta Kano. Wannan gidan rediyo na farko mai zaman kansa a jihar Kano shine Radio Freedom, wanda ya kasance Radio Station of the Year. Idan akwai wakilci na Radio Freedom a nan, muna son da Allah duk wanda yake musu wakilci da ya daure ya fito domin karɓar wannan karramawa, wadda za mu gayyaci ɗaya daga cikin manyan baƙinmu da ya miƙa wannan karramawa ga wannan gidan rediyo mai zaman kansa na farko a jihar Kano, wato Radio Freedom, wanda ya kasance rediyo da ya cancanci abin yabo a wannan shekara ta 2014, 2015. Babu wakilci, to za mu je gaba. Next shine wato kamfani ne na sadarwa na talabijin wanda muke ce musu wato cable network. Wannan cable network su ne DSTV, wanda aka san su sun fito da tashoshi da dama, wanda kuma suka nuna karamci da girmama wannan sana'a na fito da tasha ta Hausa a cikin channels da suke da su gabaki ɗaya, wato a Africa Magic Hausa DSTV. Idan akwai wakilci yana nan da ya taso, kuma zan auki Alhaji Tijjani kai ne, zan yi amfani da dama da na gayyato mai girma, ranka ya daɗe, sararin jihar Kano, sararin al'ummar Najeriya, Dr. Ahmad Sarari, da ya zo ya miƙa wannan karramawa. A kawo karramawar Africa Magic Hausa under DSTV Television. To ga Dr. Sarari nan yana miƙawa, da Allah a tafa musu suma saboda wannan gudunmawa da suka bayar. Congratulations. Muna matuƙar godiya. Ranka dai ɗan tsaya, za ka ɗan ƙara bawa na farko da muka kirawo. Yanzu za mu gayyato wakilin rediyo mai zaman kansa na farko a jihar Kano, Radio Freedom. Radio Freedom. To, Murtala ne? To, bismillah. A kawo karramawa ta Radio of the Year 2014-2015 ga Radio Freedom. Bismillah. To, gashi nan suna ƙara gaisa Dr. Sarari. To, da Allah a tafa masa da Allah. Congratulations. Har ila yau mutum na gaba ko kuma kamfani na gaba shine Most Popular Hausa Television Channel, wanda ya zama abin sha'awa, abin wato alfahari da irin gudunmawa da suka bai wannan sana'a da 'yan wannan sana'ar gabaki ɗaya, wanda yau ya zama abun koyi. Ina mai gayyatar ɗaya daga cikin manyan jami'ai na wannan hukumar, domin ko ba komai sun cancanci a yaba musu. Ina mai gayyatar wato Alhaji Kabiru Abdullahi Ruruwe, wanda shine Channel Promotion and Development Manager na Arewa Television, wanda yau su ne suka kasance Most Popular Hausa Television, sama ma Arewa. Gashi nan shi ma ya fito. Dama dai Ali kuma domin an san juna yadda ya kamata. Ga wannan karramawa nan da aka yi wa Arewa Television da suka kasance su ne gidan talabijin da ya zama gwarzo a wannan shekara ta 2014-2015. Kamfani na gaba da za a karrama shine kamfanin sadarwa na MTN, wanda su ne suka kasance Mobile Network of the Year. Akwai wakilci na MTN a nan? To, Shehu Hassan Kano yana nan, idan ana jin 'yan tallace-tallace nasu da kuma ko ba komai dama an bashi one of the good ambassadors of MTN. To, congratulations. Yau, na gode. Kamfani na gaba shine bankin Guaranty Trust Bank da ya zama Bank of the Year. Wai ne bankin shekara, Guaranty Trust Bank. Muna gayyatar Alhaji Bashir Madaki, wanda shine mataimakin manaja a wannan banki, duk da dai ban san daga wani branch ya fito ba. Gashi nan ya taho shi ma cikin yanayi na murna da farin ciki domin karɓar wannan karramawa da girmamawa da aka yi wa bankin Guaranty. Dama banki ne amintacce shi ma. A kalli kyamara, please, yawwa. Congratulations. Muna taya ku murna, Allah ya jagora. To, sai daga ɓangaren jaridu masu rubutun zube, Newspaper of the Year ita ce jaridar nan ta Hausa ta kamfanin Leadership. Saboda haka muna gayyatar wakilci na Leadership da ya zo ya karɓa, wato Alhaji Alamin Ciroma. Gashi nan kamar da ake gani da wasu ma'aikata na wannan kamfani na Leadership Hausa a madadin shugaban kamfanin gaba ɗaya. Aha. Kuma congratulations kamar da ake gani. To, muna taya ku murna, Allah ya jagora. Sai a wannan category, kamfani na ƙarshe shine daga ɓangaren mujallu, mujallar ta kasance mujallar shekara, musamman wanda suke tallata masu wannan sana'a, ita ce Magazine of the Year, Fim Magazine. Fim Magazine. Idan wakilcinsu yana nan, don Allah ya zo shi ma domin karɓar wannan karramawa. To, congratulations. To, madalla. Ranka dai, muna matuƙar godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sai category na biyu. A wannan category shine muka ce akwai mutane uku shahararru waɗanda suka kai amfani da dukiyarsu da kuma matsayin da Allah ya ba su na tallata wannan sana'a a Najeriya da ƙasashen Afirka da ma duk duniya ga baki ɗaya, wanda masu yin wannan sana'a Allah yake ƙara yi musu albarka a cikinta. Da farko dai zan gayyaci shugaba Da yake shugabanta wannan taro. Amma kafin na gayyato shi, zan so na amfani da wannan damar da na gayyaci har ila yau dai komai za mu ƙara gayyatar shi babban sakatare na hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano,